Kai tsaye kuna tare da hukumar sarrafa soyayya. Ku danna 1 domin sarrafa soyayyarku, ku danna 2 domin tabbatar da soyayyarku a zukatan masoyanku, ku danna 3 domin sarkake soyayyarku, ku danna 4 domin mika kokenku akan soyayya. Domin kasancewa da Kebilon Studio, ku danna mana subscribe. Mun gode.
Masoya su fara biyan haraji a ƙasar nan. Duk lokacin da budurwa ta ga saurayi ta ji tana son sa, saurayi ya ga budurwa ya ji yana son ta, to kafin nan su kulla soyayya a tsakankaninsu, ya kamata a ɗora musu wani haraji mai matuƙar yawa, domin hakan shi zai yi magani yaudara-yaudara da ake yi, shi zai yi maganin wato ainihin yawan neme-neme da kuma yawan rawan ido a soyayya za mu ce. Za ka ga budurwa ita kaɗai tana da samari sun kai 10, za ka ga saurayi yana da budurwa sun kai 10. To kaga idan aka fara biyan wannan haraji a tsakankaninsu, kafin saurayi ya fara soyayya da budurwa zai biya wasu kuɗaɗe, kafin nan budurwa ta fara soyayya da saurayi za ta biya wasu 'yan kuɗaɗe. Idan aka haɗa aka yi stamp aka ba su certificate kafin nan su fara soyayya, to kun ga an dasile salon yaudara a faɗin duniya. Idan kuma muka koma ɗayan ɓangaren, kafin nan a baka aure sai an tabbatar da ƙwaƙwalwanka lafiya lau kuma ka iya soyayya. Haka ita ma budurwar kafin nan a aurar da ita sai an tabbatar da ƙwaƙwalwanta lafiya lau, sannan kuma ta iya soyayya. Idan ana wannan ababen za a samu wato ragun ƙarancin wato rashin iya soyayya a zamantakewar aure, domin rashin iya soyayya a zamantakewar aure yana haifar da babbar matsala. Domin idan muka yi la'akari, yawan rashin iya soyayya a zamantakewar aure shi ke kashe da yawan aure a faɗin duniya, musamman ma idan muka zo Najeriya, Najeriya ma a yankin arewa. To kun ga idan aka bi wannan salulluka, gaskiya za a samu canji mai matuƙar yawa a faɗin ƙasar nan za mu ce. Duk wani wadda ya ga ya shirya saf domin mu ɗauko wannan salo ko ta yaya za mu bi mu ga wannan dokoki ta ɗaura kan masoya, za ka iya magana ta wannan WhatsApp number ɗinmu, insha Allah kuma za mu tattauna da kai mu ga ta yaya za mu ga wannan dokokin ta zanna ko an ma wannan dokokin rajista a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin duniya za mu ce, ko kowace ƙasa ta ɗauko tata, domin me a samu a dasile salon yaudara a faɗin duniya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen bayanin namu a yau. Ga wanda ba su danna mana subscribing ba, da su taimaka su danna mana subscribing.